Karima san ba ta dace da tabba matar aurenka ba ce. Zan baka zaɓi biyu. A ciki ka ɗauki ɗaya. Ko ka saki Karima, ko kuma nan da watan gobe ka auri wata.
Aure kuma, Umma?
Ƙwarai kuwa, wannan umarni ne. Ina son ka nuna cewar kai ɗan halal ne, ka haifi cikin uwarka.
Kamar yadda ta baka zaɓi biyu, ni ma don haka zan baka zaɓi biyu a cikin gidan nan. Na farko, in faɗa maka magana kai kunnen uwar shegu da su. Na biyu kuma, ka bi maganar ta ga mummunan tashin hankali a cikin gidan nan.
Gaskiya ba zai yi ba. Maganar ki ba magana ba ce, magana ta ce magana. Ra'ayinta za a bi, abin take so shi za a yi, ba abin da yake so ba. Kuma a gaskiya ma sai yanzu na fahimci ni ban dace da mata ba.
Kanka ake ji ba nawa ba.
Jefa ni cikin yanayi mai muni, ɓacin rai da kana kaya afka.
Haba, yake damun ka haka? Kusan kwana biyu na lura kamar kana cikin wasu hali na damuwa. Shin matsalar a nan gida ne ko a gida ne ko nan wajen aikin?
Wallahi ranka ya daɗe, matata ce.
Abin da nake so ka kula da shi shine irin wannan auren na wannan zamani yana zuwa da irin wannan sigar. Kuma ina son ka sa wannan a zuciyarka cewar muƙaddari ne daga Ubangiji. Sannan ba na son kana ɗauko problem ɗin gidanka kana zuwa da shi wajen aiki sai ya taɓa ma aikinka. Me zai hana in shigo ciki in baka shawara ka ƙara aure?
Ranka ya daɗe, abin da matata take mini, tunanina ya gushe akan cewar duka sauran mata ma kamar haka suke.
A'a, kar ka yi musu kuɗin goro ko kaɗan. Kowace yarinya tana zuwa gidan miji ne da irin nata tarbiyyar ta samu a gidan iyayenta. Me zai hana ka je ka nemi 'yata Fati?
Abadan kar ki bar magauta su haye mini. Nai laifuka gare ki, ki yafe mini. Garkuwa gare ni ki share mini. Abadan kar ki bar magauta su haye mini.
Cabɗijan, lallai zai ya haɗu da jahilan mace.
Wallahi ina gaya miki, matan tana wahalar da yaran nan. A dukkan alamu ni ina ganin matsoranta yake. Don kullum in ka gan shi za ka gan shi cikin sum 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 kamar mara gaskiya. Kullum karewa yake kamar kazan mayu.
Allah ya kyauta.
Ai ba fi kare iya kwanciya ba. Sai dai a bi shi da babban mayafi. Ni fa ce mahaifiyarsa.
Kuma na fi kowa buƙatarsa. Kuma duk wani ɗa na gari yana bin umarnin iyayensa. Ban ga dalilin da zai zauna da matar da ba ta ƙaunarsa ba, ba kuma ta bin umarninsa, ta kuma rena iyayensa ba.
Haka ne Umma, amma ya kamata a ɗan saurara masa saboda kin fi kowa fuskantar halinsa.
Ƙarya yake, tsoron matarsa yake yi, saboda ta fi ni daraja.
Umma, ba ina so in yi jayayya da ke ba. Amma ya kamata a ɗan haffafa masa, saboda yin hakan shine zai iya dawo da shi kan hanya madaidaici.
Ƙwarai, na lura bakin ku ɗaya. To ina so in faɗa maka, idan shi ya turo ka, ka koma ka faɗa masa. Ba zai yiwu ba. Ina nan daram ba ja da baya. Ko sama da ƙasa ce za ta haɗe. Ina nan akan bakana.
Shamsu, na rasa yadda zan yi da wannan al'amari. Yanzu ina zan sa kaina?
To, a Zaid, wannan abin jarabawa ce, kuma ko da wannan ta wuce, Allah zai iya jarabtar ka da wata, sai dai kawai addu'a. Ka gani?
Haka ne. To amma yaushe zan samu sauƙin wannan al'amari? Yaushe wannan taimako zai zo mu ne?
Allah subhanahu wata'ala yana cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Babu yanda za a yi a bar ku sasakai wai dan kun yi imani a ce ba za a jarabce ku ba, ba zai yiwu ba. Kuma a jarabta akan ko dai rashin lafiya ko haɗari na mota ko duk wani abu dai wanda zai zama maka ibtila'i a gare ka, shi ake magana a kansa. Ka gane? Kuma ba don komai ake wannan jarabtar ba, ana so a gwada yaya imanin ku yake. To abin da nake so da kai shine wannan magana sai dai addu'a gaskiya. Kuma abin da nake so in ƙara horar da kai guda ɗaya shine ka bi umarnin mahaifiyarka. Dan idan ka bi umarnin mahaifiyarka duk wannan masifin da kake gani insha Allah sun wuce kenan. Shine kawai abin da
Yana mai sanyaya maka zuciya.
Na gode da wannan bajinta taki. Allah ya sa na ki kaidin tafe ki da sassauci, ko kuma in ce ba ɗaya da irin na Karima ba.
Aure bautar Ubangiji ne. Kuma amincewa da kai a matsayin miji umarni ne na mahaifina. Na samu labarin duk yadda matarka take cizguna maka. Ina da labarin yadda Karima take azabtar da kai. Kana buƙatar 'ya'ya. Karima ba ta son haihuwa. Ba ta ƙyale ka ba, balantana mahaifiyarka. Kowa naka ba shi da mutunci a idonta.
Ji nake kamar naki kaidin ya zo da rubanya. Saboda babu irin daɗin bakin da Karima bata mini ba. Na samu kulawa a wajen Karima, sai dai Alasan barka.
Allah ma ya sani gaskiya idan na rasa ki ba san irin halin da zan shiga ba.
Tun yanzu har ka fara tunanin rabuwa da ni kenan?
Ke ku ba dole ba, ko dai irin shabab da ke mani kin lalata mani zuciya, zuciyata ta narke. A duk lokacin na zauna ina tunanin ki sai in ji na rasa inda zan saka hankali na. Wato a taƙaice ma saboda yawan razana da irin san da yake faruwa a cikin zuciyata, zuciyata da taki sun haɗe sun manne gaba ɗaya sun zama tamkar mayan ƙarfe. Kin ga ko dole ne in dinga shiga cikin wata damuwa, kuma ba zan samu sauƙin face har sai in na gane da gare ki cewa abin da ke miki ke ma kusan haka ke mini.
Zaid kenan. Ai ni da kai mutuka raba. Ni maka alƙawari zan ruɓanya duk wata soyayyar mu. Da zaran na shiga gidanka zan maka wata biyayya, zan kawo da duk wata hamayya a matsayin matar aure.
Amma ina saɓanin haka na tarar halin ku ɗaya ne kuma duk haka kuke.
Wataran za ka ce na maka wannan ƙarya, sannan za ka bambance tsakanin aya da tsakuwa.
Wallahi shaye-shayen da ake wa kanwashi idan aka yi wa toka wallahi ciki sai ya zarma.
Ke bar ki jin gaya miki. Na gaji da wannan munanan ɗabi'u naki da ke nuna mu a cikin gidan nan. Abin da ke so ki sani shine auro ki ne kuma dole ne ki bi ni.
Wannan shawara ya rage wa mai shiga rijiya.
Haniniya doki aka sani amma gurnani sai damusa. Kuma ke baki saki tsara min abin da zan yi ba. Abin da nake so shi zan yi kuma dole. Sannan kuma ina son sanar miki cewa aure dole sai na yi shi. Ko za ki nutse a ƙasa.
Na hana ka kai aurenka ne? Ban hana ka kai aurenka ba. Aure? Bismillah, wannan matsalar ka ce ba tawa ba ne.